Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Litinin, 19 ga watan Sha'aban, hijirar Annabi Rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446, wacce ta yi daidai da 17 ga watan Fabrairun shekara ta 2025 bayan aikuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da ya yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi ya yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce ya yarda mu nisance ta. Ya ba mu lahiya da zaman lahiya da kwanciyar hankali da daidaituwar al'amura cikin wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar. Sakamakon aikin gangancin da wasu sojoji 16 angulu da kan shamuwa tare da wasu maya gurbin 'yan siyasa waɗanda ba su ƙamnar Nijar sai dai neman biyan buƙatar kansu suka aiwatar da karan aikin ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata, wanda a sanadiyar shi suka yi kwabancewa tsaro ya taɓarɓare cikin ƙasar mu ta Nijar. Ana cin hanci da rashawa da handama da babakere gami da nepotism. Dalilin su kenan na ci gaba da yin garkuwa da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum da iyalin shi da kuma sauran ma'abuta demokaradiyya. Amma menene ake gani yana kwaruwa kuma yana ta ƙara maimaitawa cikin ƙasar mu ta Nijar tsawon watanni 19 da aiwatar da wannan aiki? Shine tsaron sai ci gaba da ƙara taɓarɓarewa yake ta yi nan da can a sassa daban-daban na ƙasarmu. Cin hanci da rashawa, sata irin ta rainin wayo ake nan ana ta yi cikin ƙasarmu ta Nijar ba tare da an ɗauki mataki ko ɗaya ba. Saboda ko ranar jiya 16 ga watan Fabrairun nan da muke ciki, a wani gari da ake kira da suna Jirmi da ke da nisan kilomita 2 yammacin garin Bangi cikin gundumar Madawa, jihar Tawa, wasu miyagun ya ɗauke da makamai sun yi kuce cikin garin, inda suka farma mutane har suka jikkata wasu da dama daga cikinsu, kuma suka yi amfani da wannan dama suka sace busashen da ke da kwai cikin garin, suka yi awon gaba da su. Sannan kuma wani al'amari da ke tayar da hankalin al'umma shine ci gaba da tsanantawa da ƙungiyoyin ta'adda ke yi nan da can cikin ƙasarmu ta Nijar ta hanyar kawo hare-hare har ma su samu damar su yi yawo cikin gari. Ranar 14 zuwa 15 ga watan Fabrairu nan cikin birnin Difa, wata cibiya ta jami'an tsaro FDS, 'yan ƙungiyar ta'adda na ISWAP suka kawo wani hari cikin garin. Abin da ya ba 'yan ta'addar damar kwashe gaba ɗaya baki ɗayan makamman da ke da kwai a wannan yanki, suka toye wata mota guda. Sannan kuma suka samu damar su shigo cikin garin na Difa, su zagaya cikin wani karce da ake kira da suna Karce Festival. Sannan daga baya suka jaye abinsu, hankalinsu kwance, lahiyarsu lahe. A cewar majiyoyin da ke da kwai a cikin garin na Difa, abin ya tada hankalin al'umma. Abin bakin ciki gami da takaici shi halin ko in kula da waɗanga sojoji na ƙungiyar CNSP tarayya ke ci gaba da nunawa ta hanyar yin ɓadda idan 'yan kallo, a daidai lokacin da da yawa daga cikin jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka suke can suna fama ba dare ba rana domin su kare mutunci da iyaucin wannan ƙasa tamu mai duban albarka. To daidai lokacin nan ne sojoji 16 da suka rikide sakamakon ƙulla auren da suka yi da wasu mayagurban 'yan siyasa suna son su gaskatar da abin da ba ya gaskatuwa ta hanyar gudanar da wasu tarurruka a game ma 'yan ƙasa kai a sake ƙulla wani tuggu da makirci, alhali ƙasarmu tana buƙatar a bata agajin gaugawa. Ba su mazancen kwata-kwata sam-sam-sam. Yanzu abu har ya kai a ce cikin birnin Difa ƙungiyar ta'adda ta ISWAP ta yi gigin shigowa cikin gari ta aikata abin da take so, hatta kore jami'an tsaro FDS, ta kwashe makamai, kuma a ce mutane suna cikin garin Yamai suna shan AC, hankalin su kwance, lahiyar su lahe, su ba abin da ya sha musu kai sai dai su ciru su kullu su ga sun girka jam'iyyar su ta siyasa ta CNSP tarayya don su ci gaba da dawwama saman kujerar mulki. Kuma a ce akwai lahiya cikin ƙasar mu ta Nijar, saboda dai sun buɗe ma mutane idanu, sun hana kowa motsi, in kai yi magana a kame ka, an yi ma wasu sheri, an yi ma wasu tuggu da makirci.
Alhali al'amura sai ci gaba da dagulewa suke cikin ƙasar mu ta Nijar. Kowa ya sani ya shaida tattalin arzikin ƙasar mu na rugujewa. Su suka ce sun iya haɗe gatari, to amma yanzu gashi nan kansu da kansu suke hitowa suna kwatanta ma mutane cewa lalle abin ya buwaye su. Saboda da yawa daga cikin ma'aikatan ƙasar mu ta Nijar ba su samu albashinsu ba, musamman ma malaman makaranta 'yan kwantarage da ke ci gaba da kururuwa suna ƙarawa, duk da cewa ba su da kaicu. Su suka taɓa tun a farkon farin suka ce sun yarda sun amince da wannan al'amari na ƙungiya ta CNSP. Abin ya kawo ga direbobi da 'yan kasuwa da ƙungiyoyin ƙwadago daban-daban, kowa sai ci gaba da kururuwa yake yana ƙarawa. A diplomasiyance sun mai da ƙasar mu saniyar ware. Kaka za a yi a ga haske a game da wannan lamari? Hanyar da kuka ɗauko wallahi ba mai ɓullewa ba ce. Ku yi ma kanku karatun ta natsu, ku tausaya ma kanku da kanku, ku tausaya ma ƙasarmu, saboda zalunci da masu yi ne ta lalace Allah ke ba su magana ɗan lokaci ce, amma wallahi babu yadda za a yi su kai labari. Saboda haka akwai buƙatar ku shayo da baya, ku diba dama, ku diba hauni, ku karanci tarihin duniya da abin da Allah ya halitta a cikinta. Misali mai ƙayatarwa, Sayyidina Umar Amirul Muminina, ɗaya daga cikin mayya-mayyan sahabban Annabi rahama tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, yana daga cikin jerin sunayen mutane 10 da tunnan duniya Allah ya yi masa albishirin cewa ya musu sakamako da gidan aljanna, sakamakon adalcin da suka nuna dalilin jagorancin da aka ba su. Akwai buƙatar malamai uwayenmu magada annabawa su kakkaɓe mu wata kissa ƙura ta Amirul Muminina dalilin wani al'amari da ya shahi ɗaya daga cikin ɗiyan shi. Shin ƙaƙa ya zartar da hukumci, ƙaƙa al'amarin ya kasance? Malamai, muna buƙatar a ƙara ba mu wannan kissa. Saboda haka akwai buƙatar maganar da kuka hito kuka ce kun aiwatar da wannan aiki domin tsaye da gaskiya da adalci cikin ƙasar mu ta Nijar, ta hanyar cewa ana cin hanci da rashawa gami da nepotism, kuma tsaro ya taɓarɓare cikin ƙasar mu ta Nijar. Ga ɗan guntun misali daga cikin misalai da yawa na almundahana da cin hanci da rashawa da handama da babakere, wani abu mai kama da ƙwace, akan al'amarin nan da ya taɓa faruwa cikin hukumar alhazai ta ƙasa da ake kira da suna Koko. Dan Allah dan Annabi ku hito ku ba 'yan ƙasa labarin batan daban da miliyan 200 na sefa suka yi, wanda aka zargi wani basarake na ƙasar Jinju da laifin cewa ya juya da su. Kaka al'amarin ya kasance? An ce ko kuskure ne dafkin na Koko ya yi, ya saka waɗannan kuɗi cikin akwantin nashi, amma ba batu ba labari, magana sai da ta kai gaban hukuma. Ku hito ku yi magana irin ta fi sabilillahi, ku nuna cewa ku tsumingiyar bakin hanya ce, shauɗe yaro shauɗe babba, domin tsaye da gaskiya da adalci. Ku nuna hali irin na ba sani ba sabo, tunda kun ayyana kanku cewa yanzu ku ne kuka amshe madafin iko cikin ƙasar mu ta Nijar. Ina magana bawan Allah da har ila yau aka ce basaraken wata matsala ta shiga tsakaninsu da shi mai Agence de Voyage ne cikin jihar Tawa. Maganar wasu kuɗi miliyan 100 da ya zuba don a tahi da alhazan shi. Amma aka ce basaraken ya yi jamɗi gameɗu, shi alhazan wanga mai Agence de Voyage na Tawan ba su samu tahiya ba, shi nashi suka take. Sai da magana ta kai gaban feji daga ku tsaya in dawo aka ce ya shiga jirgi ya tafi shahi. Kuma sa'an nan jama'a ku ce za ku ba mutane darasi. Ina magana affaire MDN, Uranium Gate, sayan jirgi man bagazan, anti missile da dai sauransu. CNSP tarayya, wallahi babu yadda za a yi ku kai labari saboda babu gaskiya cikin lamarinku. Ina za ku shiga da alhakin mutane da yawan su ya kai sama da miliyan 26 da ke da kwai ciki da wajen ƙasar mu ta Nijar? Ku diba yadda al'amura ke ci gaba da dagulewa, suna taɓarɓarewa ta kowane ɓangare, ta kowane fanni. Amma ku ba abin da ya sha muku kai. Wai karkarin kuke ko ta halin kaka ku sai kun dawwama saman kujerar mulki. To abin da ba ku sani ba ku sani, mulki na tsayawa daram in akwai adalci ko da akwai kahirci. Allah na wargaje shi ya faɗi ƙasa warwas in akwai zalunci ko da akwai musulunci. Saboda haka ku bar neman maƙiyanku ƙasar waje, kuna liƙa ma Faransa ko wata sai dai yawo ko ƙasashen Amerika, duk da ba ku da kuzarin kwaɗin sunanta. Ko kuma ku ce a'a, wasu 'yan gudun hijira su ne ke ƙoƙarin tada zamana tsaye da dai sauransu. Abin da ke ga tada zamana tsaye cikin lamarinku shine zaluncin da kuka ɗarme magin. Shi za hana mu gaba ɗaya baki ɗayanku Duk ku kai labari. Saboda haka in ana gyarawa a gyara. Mu da ke hitawa mu ce muku ku gyara, wallahi mu ne maye mayan masu ƙamnar ku. Waɗanda ke taɓa muku suna ce muku kun yi daidai. Kowa fatan shi ya cika aljihun shi. Matsawar aka ce ta hanyar nuna hali irin na bara bara a ɗar mai makarya gindi, mutane suna sata, suna cin hanci da rashawa, suna handama da babakere, amma kun rungume hannuwa kuna kallon su. Wallahi akwai ranar ƙin dillanci, ranar da rigar sarki ta ɓaci. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.